الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 1 ga watan Sha'ban, shekara ta 1445 Hijiriya, wanda ya dace da 11 ga watan biyu, shekara ta 2024 miladiya. Muna darasi na 152 daidai a cikin wannan littafi mai albarka, Mukhtasar Zadul Ma'ad na Shekhu Da'awa al-Islamiyya Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Insha Allah za mu tashi a farkon fasali da malam ya ce faslun fi ghazwati Khaybar. Fasali ne da yake magana akan yaƙin Khaybar da aka yi a shekara ta 7 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Malam ya ce qala Musa bin Uqba lamma qadima Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-Madinati min al-Hudaybiyah makasa biha 20 layla aw qariban minha thumma kharaja ila Khaybar. Idan za ku iya tunawa, mun yi magana akan sulhul Hudaybiya da abubuwan da suka faru da darussan da muka tsatsinta a ciki. To yana dawowa daga Hudaybiya, annabi yana dawowa Madina daga Hudaybiya, kwata-kwata kwana 20 yayi ko ma makamancin haka, sai kuma Allah ya umarce shi ya ce to ka tafi Khaybar kuma a je a buɗe ta da musulunci. Rayuwar manzon Allah rayuwa ce take cike da da'awa, kullun karantarwa, kullun isar da saƙo na Allah, kullun ‘yanto waɗanda ake zalunta ake cutar su, kuma ba gajiya. Yanzu ku duba halin da suka sha, wahalar da suka sha a sulhul Hudaybiya da zaman da suka yi a daji, duka-duka ko kwana 20 ba su cika ba, kawai sai ya ce to za mu tafi Khaibar kuma. Lokacin da zai tafi sai ya wakilta wani ya ce ka zama halifa na a Madina, mu kan za mu tafi Khaibar. Shi ne malam ya ce wastakhlafa alal Madinati Siba ibn Urfuta wa qadima Abu Hurairata hina idhin al-Madina فوافى سباع بن عرفطة في صلاة الصبح فسمعه يقرأ في الأولى كاف يا عين صاد، وفي الثانية ويل للمطففين، فقال في صلاته ويل لأبي فلان له مكيالان إذا كال كال بالناقص وإذا اكتال اكتال بالوافي. ثم زودوا سباعا فقدم على رسول الله صلى الله عليه وسلم فكلم المسلمين فأشركوه وأصحابه في سهامهم. ولما قدمها رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى الصبح. النبي يشي سباع سنة متني صحابي سباع ابن عرفطة ya ce ka zauna mun ka riƙe Madina. Kullum idan annabi zai tafi yaƙi to sai ya sa wani a makwafinsa a kujerar shi, ba tafiya yake ya bar garin a haka ba. Daga nan ne shugabanni a duniya suka samu abun koyi cewa idan shugaban ƙasa zai tafi wani babban hutu ko wani abu sai ya bar mataimakin shi, ko kuma gwamna zai tafi sai ya bar mataimakinsa, in waye duk dai wani babban shugaba na al'umma to bai kamata ya tafi bai bar wanda zai wakilce shi ya tsaya a matsayinsa idan baya nan ba. Wannan tsari ne na musulunci kuma tsari ne mai kyau, kuma shi ne ya dace da insaniya da mutuntaka da sani ya kamata. Kar mutum ya tafi da ofis ɗinsa a jakarsa, yana can komai a can za a buga masa waya ya ta yi. Tun daga mataimakinka sai ka ba shi dama, akwai abin da ba zai iya shiga jakarka ba, yalla bai.
Sai a ba wa mataimaki shi ma ya ɗan ɗana, ya ɗan yi abin da zai. Allah sa shugabanninmu su gane. Ya bar Siba ibn Urfuta. Ana cikin wannan yanayi sai ga Sayyidina Abu Huraira ya shigo Madina, sai ya tarar manzon Allah baya nan, ya tafi Khaibara. Kina wannan yana nuna mana farkon tafiya ghazwatu Khaibar ba da Abu Huraira aka je. Sai bayan annabi ya tafi, sai ya zo ya tarar da gwamnan Madina a lokacin, ko wanda annabi ya bashi ya riƙe Madina, shine Siba ibn Urfuta. Ya tarar da shi yana sallar asubahi a masallacin Annabi. A raka'a ta farko ya karanta suratul Kafi, kaf ha ya ain sad, zikru rahmat rabbika abdu Zakariya. Yace a raka'a ta biyu kuma yaji ya karanta wailul lil mutaffifin. To a nan malam ya ce fa qala fi salatihi, yanda abun yake a asali ba fi salatihi ba ne, Abu Hurairah ne fa qala fi nafsihi fi salatihi kenan. Ma'ana a ransa ana cikin sallar Abu Hurairah da yaji an karanta wailul lil mutaffifin, sai a ransa sai ya ce azaba ta tabbata ga wane, sunan wane da shi Abu Huraira ya tuno mai muguwar ɗabi'a na tauye mudu. Ya ce yana da makilani, yana da mudu biyu, abin awo guda biyu yake da shi. Idza kala kala bin naqisi, akwai tauyayye wanda an bubbuge shi, an mummotse shi, idan an auna ma ba cikakken kwano za a auno maka ba. Sannan akwai cikakke, kamar yadda dai yau masu awon mu suke yi, mutum ya zama yana da mudu na banza, za ka ga duk gefe-gefensa an bubbuge shi, an naɗe shi, yadda ka san mutum ne ya naɗe wandonsa, haka suke naɗe kwano. Sun daddake shi ya motse, an daki ƙasansa, idan an zo aunawa da shi za a auna maka. Idan kuma zai je kasuwar ƙauye ya auno, to yana da ƙaton kwano cikakke, sai ya je da shi zai yi awansa. Kaga ya yi awo da cikakke, shi kuma ya auna wa mutane da tauyayye. Shine Allah ya ce wailul lil mutaffifin alladhina idza iktalu ala an-nasi yastawfun. Wani kwari ne na azaba a jahannama ya tabbata ga masu awo, ‘yan arkomi, ‘yan harkar kayan abinci, ‘yan aune-aune, ‘yan dawanau ko ‘yan wace kasuwa ma, kasuwar awo. Masu sifa irin wannan, alladhina idza iktalu ala an-nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Idan za su auna daga wajen mutane sai su ce ku cika mana kwano, ku cika mana mudu. Yanzu duk ɗan hatsi, ɗan dawa, ɗan gero, ɗan masara, ɗan waken soya, ɗan riɗi, ɗan kasuwar kaza, in dai zai sai abu a wajenka sai ya duba buhunka ya jijjiga shi, ce wannan buhun ai bai cika ba, wannan buhun ai bai kai ba. Su in za su auna ko za su saya sai sun nemi manya-manyan buhuna, sai sun nemi manya-manyan kwanuwa. Akwai wanda suke bin kasuwar ƙauye suna aunan waken suya, suna zuba buhu suna ɗaurewa saboda babu shi da yawa, suna karɓa a wurin mutanen ƙauye ana zuba ana. In za su auna sai an cika musu mudu tam-tam har da gyara. Wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Amma in su ne za su auna ko su ɗora a sikeli, to sai su rinka tauyewa. To wannan bawan Allah da Abu Hurairah ya ce azaba ya tabbata ga wani, yau ga Allah yana magana akan hali irin na suwa ne. Yana da kwano biyu, in ya zo zai auno abinci a kasuwa na sayarwa sai ya je da babban kwano. Idan ya zo shagonsa ko kasuwarsa zai auna, sai ya fitar da motsatsen kwanon, ƙaramin kwanon, Sai ya auna wa mutane da shi. Wannan shine kyakkyawan fassara dangane da galibi da yawa daga cikin 'yan kasuwanmu masu wannan harkar hatsi da aune-aune suke. Rashin tsoron Allah, rashin tausayi, rashin jin ƙai, ga bala'in ha'inci da zamba. Idan ya sayo wake mai kyau a wancan garin, wancan ya je sai ga bai da kyau, to sai ya ɗebo mara kyau ɗin da mai kyau, haka suke yi. Sai su ɗebo mara kyau, sai su juye shi a sto ɗinsu, sai su dagula shi. Ba za su sa shi da yawa ba, dan da ka buɗo za ga majority mai kyau ne. Saboda in ka zo za ka sayi mara kyau, za ka ba shi low price. Amma in aka cakuɗa maka da mai kyau, sai a maka kuɗin high price ɗin kuɗin mai kyau. Da haka ake tara kuɗi, da haka ake neman abinci, da haka ake gina manya-manyan gidajen nan da kuke gani, da haka ake hawa motocin nan masu tsada, da haka ake yawon umra, da haka ake tafiya ake da haka ake tafiya ƙasashen Turai. Idan aka baka labari ɓarnar da 'yan kasuwa suke a kasuwa irin ta Dawanau ɗin nan, haɗa mummuna da mai kyau, su da kansu 'yan uwa masu tsoron Allah suke faɗa cewa malam ai wa'azi. Ko mutum ya siyo riɗi na gari kaza mai kyau, na gari kaza bai da kyau, sai cakuɗa shi. Idan ya siyo wake, wancan mai ƙwari, wannan bai da ƙwari, mai kun ya bari kowanne ya sayar da shi da darajarsa, bai zai yi ba, sai ya haɗa. Ga matse buhu, an je wuraren mutanen ƙauye an siyo buhuna, su da yake 'yan ƙauye ne suna so a siya da daraja, sai su cika buhu, su tattaka su cika, sai ya cika. Shi kuma in ya zo akwai buhunsu na kasuwa, akwai buhun da aka siyo kaya a ƙauyuka, akwai buhun kasuwa kuma wanda za a sake ɗaɗɗaura shi, za a sayar wa Turawa, za a tura ƙasashen waje, ko kuma za a sayar wa kamfani ko wani abu sauransu. Alhamdulillah, kamfanin ma yanzu sun fara ganewa, sikeli awo kawai ake sawa. To amma su ma sai an cuce su. Ba juninka sikeli ba ne a mota za a auna sikeli a auna, to za a ɗebo mummuna da mai kyau da mara kyau sai a haɗa maka. Akwai wanda fa buhuna suke samu su turka diram na ruwan zafi, su tafashe buhunan nan, a dafa buhu ya dahu ya motse, ya sha wuta ya sha zafi, sai ya haka. Da haka idan an zo zubawa sai ya tauye. Mutum zai je ya siyo shinkafa 'yar waje, su Turawan da suka sayar masa sun bashi da cikakken kilo. Shi bature ba zai karya ba, keji kaza keji kaza za gani. In ma bai cika ba ma za a ce wannan ya zama mummuna ne, aftari ne, bai da kyau, a cire shi. Haka suke siyowa a ciki, amma sun zo sai su buɗe duk wannan bunan shinkafan mu da kuke gani ana cewa kg 50, kg 50 kg, in ka auna za ka 45 ne ko 46 ko 47. Ina 3 kg, ina 4 kg, ina 5 kg din? In ya rage, ya rage, ya rage, sai ta da wasu buhuna. In na masara ne haka suke yi, idan na dawa ne haka suke yi. Abubuwa na rashin gaskiya dai gashi nan, wai dole sai an tara kuɗi. Ga ɓoye abinci, a je a ɓoye shi da niyyar ƙeta ya yi tsada. Wannan kasuwa ya ce malam ai sai in ba da miliyan 100, sai ba yaronsa miliyan 100, miliyan 50, miliyan kaza, sai ce a je Yobe, Maiduguri, Gaidan, wannan kasuwannin shiyar gabaki ɗaya, duk wani waken soya a siyo shi kawai da kuɗi a banki ko kuma kashi. Yaro ne zai shiga ƙauyuka yana ta siya duk abin da tirela da duk kantar da ta kawo kawai. Alhaji yana gindin bishiya kawai zai ce a ba da farashi kaza. Shi kaɗai shi zai iya sa farashin kayan, shi ake jira. Da haka sai su kwashe abincin tirela tirela tirela, sai a kawo manya-manyan sto ɗin da tirela tana kwana a ciki. Na abun tausayi a Turawa ake tarawa, an saya musu, su kuma sai su loda, a ɗauki abin da za a ɗauka sai a fitar da su ƙasashen waje. Shi yasa kayan abinci sai ta tsada. Mu Sun toshe mana bodar da za a kawo, sun hana. Da bindiga ake duba motar ka yanzu in ka biyo hanyar Nijar ko hanyar kaza, ana duba shinkafa ko taliya ko mai ko waye, ba kai suka shigo da shi ba. Kaji ɗaya? Sun shuka mana 'yan ta'adda a wurin da mu za mu yi noman a ƙasashenmu. Duk inda ake noma ake samun riba, ake samun amfani da yawa, haɗa dawa ne, masara ne, shinkafa ne. Galiban wuraren da muke da su a arewa yanzu duk yana hannun 'yan ta'adda, ba a isa a yi noma a wurin ba. Da haka muke samun ƙarancin gero, ƙarancin masara, ƙarancin dawa, ƙarancin shinkafa. Ka ji wannan? To kuma wanda muka noma ɗin, 'yar kaɗan ɗin da aka samu, kaɗan ɗin da aka noma kuma sai a zo Turawa ko 'yan Indiya ko 'yan China sai su zo da kuɗi, tunda kuɗinmu sun zama na banza, sun zama yayi, sai su zo su baza kuɗi su saye shi gaba ɗaya, sai su loda a ɗora shi a jirgin ruwa a Lagos a kaza, a fitar da shi a kai shi. To kai talakan Najeriya, kai talaka, ka gaya mun ta yadda za ka samu sauƙin abinci. Ku gaya mun. Ban gane ko ban sani ko kun fahimci analysis ɗin da na muku. Inda muke noman ake samu yanzu a wajen Zamfara, Katsina, ina ne ɗinnan da sauransu, akwai inda ake noma ko taki ba sai an sa ba. Dawa irin jaddawan nan mai kyau, mai ƙwari, akwai daji iya ganinka wanda nomawa kawai ake ana abin nan sauransu. To ba a iya yin noman yanzu, duk 'yan ta'adda ne a cikin dajin. Wanda suke da dama ma su yi noman sai an sa musu harajin miliyan nawa za ku sayi dajin ku. Hatta kai ga faɗan Najeriya yanzu mutumin ƙauye dajin da zai yi noma fa sai an yi ciniki ya saye shi miliyan 15, miliyan kaza. Duk wani manomi da yake so sun koya ya noma dawarsa ko geronsa ko masara ya nemi abin da zai ci, sai ya ba da wannan harajin a Najeriya, kuma wai da gwamnati. Su biya kuma a ba su a ce nan da nan ku kwashi wannan ma kuma sai sun gama tarawa a je a bunka mai wuta, duk akwai. Sannan an bar baƙi sun shigo suna cin karensu ba babbaka ne ko da babbaka ne, suna siya abincin. A nan ƙasar Kamaru kadai akwai wata jiha, tsakanin jiha da jiha akwai jihohin da ba su yadda ba ma, a cikin jihar ma ba su yadda a fitar musu da kayan abinci a kai wata jiha, ba su yadda ba. Kaga inda suka san me suke, suka ce ba za a kawo mana yunwa ba. Ka ɗauko daga wata jiha ma ka kai wani, za ka sha mamaki. Akwai jihohin da wallahi ba su yadda. Kuma duk ƙasashen da suka ci gaba a duniya suna da food security, akwai kayan abincinsu na ƙasarsu da ba za su taɓa bari a fitar da shi ba, saboda kar yunwa ta same su. In za su siyo daga ƙasashen waje za su siyo da tsada ne, to ya za su bar nasu mai arha da aka noma ba zai rinka yawo a kasuwa talaka yana saya ba, an bari masu ƙarfi sun zo sun saye. Yanzu bincike ya tabbatar da masarar da ake nomawa a nan mu a Najeriya, musamman a arewa, 60% sai da ita ake kaji ake zuwa ake wa abincin kaji ake a ƙasar waje. Yar 40 ɗin ne muke ta fafatawa, 'yan kasuwa su saya su ɓoye, masu saya su fita waye waye. Kaji mu ba mu ci muka ƙoshi ba, amma kaji ake zuwa ake wa abinci. Kuma kajin ba ma na ƙasar ka ba, sai an fidda ita an yi abincin kajin a waje, sai kuma 'yan kasuwar ka masu gidajen kaji a nan sai su fita, sai su je su siyo wannan abincin kajin sai su shigo da shi. Amma masarar taka ce. Ya kamata 'yan siyasa su rinka karanta waɗannan abubuwan kafin mutum ya fito kamfen da neman kujerar zaɓe. Da haka maganan yunwa a ƙasar nan da tsadar kayan farashi da waye da sauransu babu rana. Kuma duk dala da ake ta magana dala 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 ba za ta yi sauƙi ba sai wani abin da Allah ya yi. In kuma gwamnati ta tsaya ta ga dama za a iya yin sauƙi. Abin da yake faruwa malam, yanzu dala jari ce, itan ne ake ɗauka ake ɓoye ta a gida a ƙarƙashin gado da akwati.
Duk wani wanda yake da kuɗi ya saci kuɗin gwamnati, ba sa ajiye naira yanzu account. Ai akwai BVN, akwai detecting, akwai duk kuɗin da ka zuba suna gani. In miliyan nawa kake da shi suna ana gani. Ko ba ku san da wannan ba? Duk wanda zai sa kuɗi yanzu a Najeriya, ko miliyan nawa ne, ana gani. Da haka sun yi dabara, sun daina ajiye naira a cikin account ɗinsu. Da mutum ya samu naira ya zai sai tura wa mai canji, sai a bashi dala miliyan kaza, dala miliyan 100 kaza. Yanzu daloli ake siya ake ɓoyewa. Ba za ka ga kuɗi a cikin account ɗin mai yawa da zai tada hankali ba. Sai a ajiye dala a ƙarƙashin gado, a ɓoye ta. Bara ma su kai ta bankin account, dollar account ɗin ba, don kar ma ta yi yawo. To wancan ya siya ya ɓoye, wannan ma ya siya ya ɓoye. Mu kuma ba buga dala muke a Najeriya ba. Duk manya-manyan nan sun siya. Wannan ina baku wannan labarin ne from the source, daga tushe, daga masu yin abun. Ya ce, "Malam, wannan shine gaskiya." Ya ce duk muna da dalolin nan a ɓoye, za a yi ta ihu dala dala, duk tana nan a gidajen manya a ɓoye. Tsakanin Abuja da Kano da Lagos da Kaduna da ina ne, tana nan a ajiye. To da mu abu ya zama babu shi a kasuwa, dole yi tsada. Security ne ajiye dala. To da haka kuma an je an ciwo bashin kuɗin Turawa, dole kuɗinmu ya karye. Yanzu akwai ƙasashen da yau ɗin nan nake bincike aka gaya mun, billahi azim, warwason dala ake. Ka duba yadda Yahuda suka azabtar da mutane, warwaso ta zama ita ce komai. Duba irin ƙasashen Zimbabwe, duba irin ƙasashen Ghana, duba irin ƙasashen kaza, Somalia, duba malam, irin wannan masifar ce ta same su, suke ta tafiya, farashi yana karyewa ana kuka, farashi yana karyewa ana kuka. Billahi azim, sai a waye gari idan zaka je ka sai wani ƙaramin abu da bai kai ya kawo ba kasuwa, billahi azim, naira ka, kuɗin ka, sai ka zuba ta a wheelbarrow. Allah, yanzu miliyan ba wani abu ba ne, miliyan ba komai bace yanzu. Za a wayi gari miliyan 100, miliyan 50, miliyan kaza. Dama ana ce ma abu kaza 100,000 kaza kaza, 100,000, 100,000. To wallahi za a wayi gari ɗan ƙaramin abu za ka saya a kasuwa, matuƙar gwamnati bata tsaye da wannan abun ba. Na gaya muku wannan, muna raye ko mutuwa, Allah ya samu na da nisan kwana, sai an zo an shiga wannan yanayi, kuɗin za su zama ba su da daraja. Rake in za ka sai rake, dama rake, ba mamaki wallahi sai ka cika leda ba kafin ka saya. Za ka ga ɗan ƙaramin abu kuɗi. Yanzu ko da kuɗaɗe za ka ga misali akwai kuɗaɗen wasu ƙasashe, sai ga an ce takarda ɗaya sai a ce ma miliyan 1. Akwai su a ƙasashenmu na Afirka nan, ba sai na faɗi suna ba. Takardar kuɗi, mu yanzu babban kuɗi nawa ne? 1,000 ko? To akwai ƙasashen da suke kusa da mu da kuɗin ya lalace, takarda ɗaya miliyan 1. To mu ma in ba sa'a ba sai an wayi gari takarda ɗaya miliyan 1. Yan ziruna kawai, yan 1,000 za su ɗauka su ƙara ziruna kawai, ta zama mai, saboda kuɗin ya zama na banza. In an ce ka kawo dubu miliyan, miliyan kaza, yan naira dubu dubu, yan ɗari biyu ɗin nan, sai ka cika gane masko in za ka sai shadda. Wannan shine where we are heading to. Matuƙar ba su taimaka suka gyara mana wannan ba. Ana cikin wannan yanayi, a'a, wani ya tafi kallon ƙwallo ƙasa kaza, wani ya tafi Faransa. Me Faransa za ta yi muku? Muna cikin wannan yanayi. To wannan shine abin da yake faruwa. Sun yi shiru saboda ba kes ɗinsu ba ne, suna da kuɗin. Kai talaka kai ne zaka wahala, zaka wahala in ba a ci sa'a ba. Buhun masara ɗaya in ba sa'a ba sai an siye shi naira 100,000. Albashinka kuma kana ɗaukan 30, kaga sai ka yi wata 3 kana tara buhun masara ɗaya baka saya ba. Eh to yanzu ai ga shinkafa ta kai 70 da wani ba 80. Kana ɗaukan 27,000, 30,000, ƙaramin ma'aikaci. Ba kowane ma'aikaci ne yake ɗaukan 30,000, 50,000 ba yi.
To wannan yana nuna cewa duk yawan iyalinka za ka shari wata 3 kana tara kuɗin buhun shinkafa ɗaya baka gama tarawa ba. Allah ya taƙaita. Allah ya taƙaita. Allah ya taƙaita. Muna kai kuka zuwa ga Allah ya ba mu makhraj, ya ba mu mafita. Dole gwamnati ta tsaya ta ƙara tunani yadda 'yan ƙasashen wajen nan suke shigowa suke mana yankan ƙauna, suna shiga ƙasashen mu su ta harkoki suna ɗiban kuɗi, mu kuma muna zama bayi. Wallahi ya kamata a gyara. Yanzu wani ɗan kasuwa babba ya gaya mu ya ce, malam, mun sayi injuna mun kafa su a daji, muna saran duwatsu muna sarrafa su, irin granite duwatsun nan da ake yi, muna ɗan samu, mun ɗebi ma'aikata 'yan ƙasa ana ta yi. Ana nan sai ga 'yan China su ma an ba su dama sun zo sun kafa irin wannan injina, an yi odar su daga China. Da haka da suka zo suka mamaye gurin gaba ɗaya sai suka karya farashin harkar gaba ɗaya. Ya ce malam, muna ji muna gani muka rufe kamfanonin, muka kori ma'aikatan, saboda ba za mu iya operating at low cost ba. Yanzu market ɗin tana hannunsu. In dutse ne ake sara, in ma menene, duk abubuwa suna nan. Sai in irga muku abu 50 wanda sun gama da mu. Kuma yanzu haka a kasuwannin namu masu kuɗin mu dillalansu ne. Don duk wanda zai fita ya je ya yi kwantina 10 yanzu bai isa ba, sai dai kwantina 2. Da haka kawai sauka za ka yi ka ba wa bature ko ka ba ɗan China, kawai shi ya kawo kayan, kai ka karɓa kana sayarwa. Su zo da kuɗi a ajiye, in kasuwar da wanau ɗin ne sai su tara kuma manyan 'yan kasuwan, kai ga biliyan 1, kai ma ga biliyan 1, a tara mana tirela 100 kaza. Shikenan ka zama dillali kawai. Yanzu ba kai harkar turawa kake kawai, kana ta tara musu abinci ne. Su gama su loda a tirelolin su tafi, ka ci ribar ka, shikenan ka dawo kuma mai ta kukan wayyo Allah mun shiga uku tare da kai, alhali kuma da kai aka jefa mutane masifa. Kuna ta kallo na kuna mamakin wannan abin da ke faruwa. Najeriya kenan. Najeriya kenan. Allah kyauta rayuwar mu. Allah ba mu shugabanni na gari masu tsoron Allah. Abu Huraira ya zo Madina, ya samu Siba' ibn Urfuta, annabi ya bashi ya tafi Khaibar. Ya ji shi yana karanta wannan sura, suratul Maryam da kuma suratul Mutaffifin, wailul mutaffifin. Yace azaba da bala'i ya ishi wani ga ɗabi'arsa. Muna magana akan 'yan kasuwa marasa tsoron Allah, masu tauye mudu, masu matsa mudu, masu ha'inci a cikin kayan da suke auna. Har da kai da kake da shago, da kai nake. Duk wanda ya san yana ƙulla wani abu ko yana auna wani abu ana saya, yana matsa mudu, yana tauyewa, to wailul lil mutaffifina ta hauka, dan wuta ne kai. In kwana kake a masallaci ka koma shago ka je kai wannan, wallahi sai ka shiga wuta. Dan Qur'ani ne fada, alladhina idza iktalu ala an-nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Dan haka a ransa ya faɗa, ba fi salatihi ba, tunda ba a magana a sallah. Shine sai ya ce a summa zawwadu siba'an. Ba zawwadu siba'an ba ne ba a daidai din. Shi siba ne, tunda shi annabi ya bari a Madina, sai ya taimaka wa Abu Hurairah shi da mutanensa, ya ba su guzuri. An gane ko? Dan a yadda ya zo, walamma faraga min salatihi ata siba'an. Yayin da aka gama sallah, Abu Hurairah sai je wajen shi gwamnan da aka bari a Madina, Siba ibn Urfuta, ya je wajensa. Sai shi Siba ya bashi guzuri. Fa qadima ko hatta qadima ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, fa kallama almuslimina fa ashrakuhu wa ashabuhu fi siyamihim. Sai gashi ya je Khaibar, Abu Hurairah ya tawo, kaga daga ƙarshe ya zo.
Ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da shi da mutanensa, ya yi musu magana, ya ce ga Abu Huraira ya zo da jama'arsa, rabon nan da muke yi na Khaibar na ganima, to ku ɗan tsatsakura wa shi ma Abu Huraira da mutanensa. Shine abin da ake nufi. Hadisi Imam Ahmad ne ya ruwaito shi, kuma Sheikh Ahmad Shakir ya inganta shi. Manzo Allah ya isa Khaibar ya sallaci asubahi. Khaibar a lokacin da annabi ya je Yahudawa ne suka mamaye guri. Wuri ne mai kyau, wuri ne mai daɗi, wuri ne mai ruwa, wuri ne mai itatuwa, wuri ne mai duwatsu Khaibar. ثم ركب المسلمون فخرج أهل خيبر بمساحيهم ومكاتلهم ولا يشعرون بل خرجوا لأرضهم فلما رأوا الجيش قالوا محمد والله محمد والخميس ثم رجعوا هاربين إلى مدينتهم فقال النبي صلى الله عليه وسلم الله أكبر خربت خيبر إنا إذا نزلنا بساحة قوم فساء صباح المنذرين. حديث البخاري في المغازي لجهاد رواية أنس. Wanda Allah ya tinkari Khaibar, musulmi suka hau abun hawansu. Lokacin da annabi ya taho da shi da musulmi, sai ga mutanen Khaibar sun fito da kayan nomansu, shine masahihim da makatilihim, su magirbai ne, su fatanyu ne, su gatari ne, kayan nomansu, kayan amfanin gona, shine masahihim wa makatilihim. Su ban san me yake faruwa ba, ban san suna da baki ba. Wala yash'urun cewa musulmi sun zo garinsu, suna ganin taron rundunar sojojin annabi sallallahu suka ce kai Muhammadun wallahi, kamar Muhammadu wallahi Muhammadu ne. Malam ka duba yadda annabi yake firgici gare su, har da rantsuwa ba Yahudi, wallahi Muhammadu ne kai. Sai suka ci kai Muhammadun wal khamis, Muhammad ne da shi da wato rundunarsa, ga su sun zo Khaibar, sai gudu suka koma suka shiga gida, kowa ya shiga gida ya kule ya rufe. Malam waɗannan Yahudawan da suka gudu fa yau su ne suke azabtar da mu, yau su ne duniyar take hannunsu suke juya ta, har gwamnatin Amerika su ne Isra'ila, su ne yau suke ta kashe musulmi a Falasɗinu. Me yasa a da aka fi ƙarfinsa? Saboda an riƙe Allah, an yi musulunci, an yi addini, an yi shari'a. Me yasa yau suka fi ƙarfinmu? Saboda mun bar Allah, mun bar shari'a, mun bar addini, mun rungumi duniya. Musulmi ya fi kafiri son duniya. Musulmi yana zuwa ya yi ɓarnar da kafiri baya yi. Musulmi sun samu dama sun ƙi siyo mutane adalci a mulkinsu, sun samu dama sun ƙi su taimaka. Da haka kuka ba da dama dole wasu su haura kanku. Wanda Allah sallallahu alaihi wasallam kawai sai ce Allahu akbar, da yaga suna gudu Allahu akbar. Haka wannan kalma dama kalmar musulmi ne, kabbara wannan tana dukan ƙirji ne. Ai kana cewa Allahu akbar, duk kafirin yaji Allahu akbar sai dai yana waiwayawa yana dubawa. To me aka faɗa? Ce aka yi Allah mai girma shikenan. Amma ba sa son Allahu akbar, suna tsoron Allahu akbar. Ko taro ake yi, ko na gwamnati ko na siyasa ko wani abu, manya sun haɗu ko wani abu, da musulmi da wanda ba musulmi ba, kaɗan in an yi wani abu ka ce Allahu akbar, ka sha mamaki, wallahi sai an tsaya an duba ya dai haka abin yake. Ko a kasuwa ne ka ce Allahu akbar, komai sai ya tsaya. Kai wannan kalma tana da girma. Ai ba a isa a faɗe ta a ci gaba da abubuwa ba a yi waiwaye ba, mutum bai isa ba, yi bai isa ba, da musulmi da wanda ba musulmi ba, haka kalmar take. Laha waqa'a, tana duka, ƙari'a ce. Yace to in mun sauka, lace Khaibar ta lalace, ta rushe yau, in ji annabi.
Mun gama da Khaibar. Ka duba confidence kafin ma ya shiga garin. Kharibat Khaibar, ya ce wallahi inna idza nazalna bi sahati qaumin, in muka sauka a farfajiyar mutane to asubahin su ta munana. Yau mun zo sai mun karɓi Khaibar. A annabi ya zo a shirya yi da sojojinsa, ba tsoro. Anan ya tsaya, bai kawo mana cikakkiyar kissar ba, sai ce sun mazakar hadisin ita'ihi aliyan arraya, sai kawo maganar bawa Aliyu raya tuta. Wannan hadisin Bukhari, hadisi sahihi, kitabul jihad. Manzo Allah ya ba da tuta, ya ce gobe zan ba da tuta ga wani mutum da yana son Allah, Allah yana son sa, yana son manzon Allah, manzon Allah yana son shi. Fabatan nasu yadukuna lailatahum, mutane suka kwana dare, kowa yana tsammanin shi za a bawa gobe. Sai da aka zo annabi ya duba, ya duba, ya duba, kowa yana miƙe wuya yana so shi za a bawa tutan nan. Sai manzo Allah ya ce aina Ali ibn Abi Talib, ina Ali ibn Abi Talib? Sai aka ce ai bai zo ba, yana gida ma. Me ya same shi? Ciwon ido yake, bai zo ba, yana kamu da wani ciwon ido ne da ya rufe idon, idon baya gani. Annabi ya ce a kirawo shi. Aka kirawo Aliyu, ana riƙe da shi a hannu, baya gani, idon yana ciwo. Me ya same ka? Ya ce wallahi yashtaki ainai. Annabi ya yi tofi ya shafa masa idon ya buɗe. Aliyu ya ce ya Rasulallah, tun da nake a duniya ban taɓa gani da idon nan irin ganin da nake yanzu ba. Kaga wanda da ya ciwon ai annabi ya mai addu'a. Annabi ya buɗe shi da ikon Allah tas, ya ce ɗauki wannan tutar riƙe ta. Aliyu ya karɓa. Ko ba komai Allah annabi ya yi wa Aliyu shaida cewa yana son Allah, Allah yana son sa, yana son manzon Allah, manzon Allah yana son sa. Daga nan sahabbai suka sallama mana. To wannan wata kissa ce mai zaman kanta, me ya faru, ya aka yi, ya aka yi. Ibn Qayyim ya ce wa mubaraza ce marhaban, da kuma mubaraza da aka yi marhab, wani kafiri ne shi ma yanda aka buga da shi. Hadisin Muslim shi kuma yana nan cikin Sahih Muslim. Idan mun samu dama lokaci ya ba mu sai mu kawo kisoshin gaba ɗaya da hadisin Aliyu da kuma mubarazar da aka yi da marhab. Wa zakara qissata Amir bin al-Akwa thumma hasarahu, ya ambaci kissar Amir ibn al-Akwa, sannan sai annabi ya kewaye su kafiran Khaybar. Mutane musulmi sun sha wahala ƙwarai, an sha wahala. Fajahida al-muslimun fadhabahu al-humra fanahahum. Yunwa da rashi a Khaybar ɗin nan har sai da sahabbai ta kai ga suna kama jakin gida su yanka za su ci. Annabi ya ce ku daina cin jaki. Daga nan ne a yaƙin Khaybar a shekara ta 7 ɗin nan, daga nan annabi ya hana cin naman jakin gida. Da ana ci jaki dai namu da kuke gani. A yaƙin Khaybar shekara ta 7 bayan hijira aka haramta cin naman jaki da kuma auren mutu'a. Mutum ya auri mace wata 2, sati 2, in sun yi tafiya da ana yi, sai annabi ya hana. Abu guda biyun nan, cin naman jaki da auren mutu'a, a shekara ta 7 kamar yadda hadisan akhrajahu al-khamsa aka haramta su. Amma abun mamaki, yan shi'a sun daina cin naman jakin amma ba su daina auren mutu'an ba, suna ta yin auren mutu'a. Sun ce ma addinin su ne auren mutu'a. Ya zama zina yanzu, ya zama zina. Allah ya gane da mu. Daka sukan daga nan suka ɗauki wannan doka. Sun masalahuhu ala an yujlaw minha wa lahum ma hamalat rikabuhum wa lahu as-safra wal bayda'u, washtarata anna man katama aw ghayyaba fala dhimmata lahu wala ahada. Faghayyabu maskan fihi malun wa huliyyun li Huyay bin Akhtab kana ihtamalahu ma'ahu ila Khaybar. Thumma dhakara al-haditha.
Falamma arada jala'ahum qalu da'na fiha fa'atahum iyyaha ala shatri ma yakhruju minha ma badalahu an yuqirrahum ولم يقتل بعد الصلح إلا ابن أبي الحقيق الناكس. Malam ya ce kafirai a lokacin suka nemi annabi ya sulhu da su, da suka ga dai ba makawa an fi ƙarfinsu, sai suka ce sun yadda a kore su daga garin. Za su tafi da dabbobinsu amma ba za su ɗauki kayan da ya wuce abin da dabbarsu za ta ɗauka ba. Ya ce duk lodin da za ku yi ku loda, amma kowa kar ya wuce abin da raƙuminsa zai ɗauka, sauran ku tafi ku bashi a gari ya zama ganima. Duba izzatul islam malam, duba ƙarfin musulunci. Yau ga ba Yahudi ana kafa mai doka yana cewa na'am na'am ya gode. Yanzu kuma su suke kashe musulmi, yanzu su suke wulaƙanta musulmi, yanzu su suke nufin sharri. In kaga kisan wulakanci da bala'i da suke a Falasɗin ɗin nan, labarin bai da daɗi mana wallahi. Sun haɗa kai da sauran arnan duniya, amma musulmi sun ƙi su haɗa kai da 'yan uwansu musulmi su taimaki 'yan uwansu. Ana nan ana musu kisan gilla, kisan kaji, yankan karnuka a Falasɗin. Suka ce za su ɗauki ɗan abin da ya samu, amma duk abin da ya shafi kuɗi, zinari, azurfa, za su tafi su bar shi a wurin safra bai bauta. Annabi ya ce duk wanda ya ɓoye wani abu muka kama shi to zai sani. Shine anna man katama aw ghayyaba, shine ɓoyewa. To bai da wani alƙawari, fala zimmata lahu wala ahad. Da yake marasa gaskiya ne malam, ba yahude bai yi bai. Fa ghayyabu maskan fihi malun wa hulay, sai suka samu wani mazubi na fata, shine mask, jam'insa musuk. Suka cika shi da zinari da azurfa da kayan kwalliya na mata da kayan adon dawaki da kayan adon manya-manyan sarakunansu. Saboda su in sarki ya kai sarki sai a zuba mai zinari, azurfa, zinari a wuyansa, zinari a wajen zamansa, kai ba shi ba dokinsa, fuskar doki ɗin nan duk zinari ake zuba mata, da idon doki da kafar doki, sai dai kaga zinari kawai saboda wadata. Suka samu wannan mask ɗin sai suka ɓoye shi. Allah ya bayyana shi ma yana nan a cikin hadisi da riwaya, yanda shi Ibn Qayyim bai kawo ba a nan gaba ɗaya, yanda aka yi aka gane na Huyay ibn Akhtab ne. Shi wannan Huyay ibn Akhtab sirikin annabi ne, baban Safiya ne, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ita ma a yaƙin Khaibar aka ribato ta. Ita yarinya ce budurwa, sabon aure, da ita da mijinta. Mijinta ya kwashe ta suka tafi bari su je su yaƙi Muhammadu. Ya je dukan farko aka kashe shi shi kama. Ita kuma aka kama ta cikin ribatattun yaƙi. Ubanta babban mutum ne ba Yahudi, kuma yarinya ce ‘yar gata, suna da kuɗi da wadata. Sai ga ta a hannun sahabbai ta zama ribatacciyar yaƙi saboda kyan halittanta da yarintarta da matsayinta da gatanta. An raba ma an ba wa wani sahabi. Sahabbai suka yi mitin a tsakanin suka ce kai, wannan yarinyar dan saboda a yi da'awa kuma a girmama ta, a miƙa ta ga annabi kawai, ya zama tana cikin abin nan, a ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita. Aka yi shawara aka miƙa manzon Allah ita, ya tallata mata musulunci ta karɓa, ya ce to sadakinki shine ‘yan taki, shine sadakinki. Sai ga ta ta shiga layin matan annabi, ta samu girma, ta samu matsayi, har ma sai da ta kai ga kishin mata ya shiga cikin lamarinta. Wata rana wani abu ya shiga tsakaninta da sauran mata, sai aka yi mata gatse, aka ce Allah gafara, yar gidan Yahudawa kawai. Sai ta fashe da kuka, Ta ita kuka, ta ita kuka. Annabi ya zo ya ce me ya faru? Ta ce matanka suna zagi na, matanka suna aibata ni da addinin mahaifina. Me suka ce miki? Sun ce min ni 'yar gidan Yahudawa ne. Sai ya ce to ki gaya musu, sun sake gaya muku ki kirama, ki ce duk cikin ku wace ce ubanta annabi, babbanta annabi, kaza ɗinta annabi. Ke ki gaya musu ke asalin tsatson ki fa ke fa daga Annabi Musa da Haruna ne. Su bi dangantaka za su tarar da inda kika datse kenan. Ki ce duk cikin gidan nan wace ce take da alaƙa ta annabta irina. Suka gaya mata, ta buga musu shiru kuke. To daga nan kaga ya halatta miji in yana auren wata mace mai rauni ana cutar da ita, ya shigar da ita ɗaki ya ziga ta ya ce kirama, amma kake ce ni na faɗa. Ka sa akwai wanda ba su da baki sai a tai musu abu ba za su iya ramawa ba. Ba kai za ka zo kana mata faɗa ba, zugata ta je ta ɗan fidda kanta, in ta dawo sai ka ce to ai haƙuri. To ai gaskiya ne, ka san mutanen nan dole sai ana ɗan biyowa ta bayan danga kaɗan kaɗan haka. Yawwa, kuna tare da ni? To dukiyar tasa ce, saboda tsabar ƙin annabi malam ya ɗebi dukiyar nan ya ce za mu tafi Khaibar, za mu yaƙi annabi da kuɗi da dukiya da zinare da azurfa da wani sauransu. Allah ya sa aka ƙwace shi, musulunci ya ƙwace abin. To suka ga ba za su iya ba wa annabi ba. Sun mazakar hadis, hadisin shi ma yana da tsawo ba a gama ba. Yayin da annabi ya shirya zai kore shi, kalu da'ana fiha, suka ce a'a ka ƙyale mu mu zauna a garin nan, mun fasa da Allah ka bar mu, amma ai sharadi. Wannan Yahudawa ne ba. Ka ƙyale mu, kar ka kore mu a Khaibar ɗin nan, amma da sharaɗin za mu noma garin da dabinai da gonakin garin, duk amfanin gonan da muka samu ba za mu ci ba, ba za mu ɗauka ba, za a raba gida biyu. Tun da garinka ne ya zama naka ya Muhammadu, ka ɗauki rabi mu ka ba mu rabi, mu muna so mu ci gaba da zama a Khaibar. Annabi ya ce kun yadda? Suka ce eh sun yadda. To ya ce to ku je, ku je ku ci gaba da zama har zuwa lokacin da na ga ya dace in kore ku. A haka fa suka zauna malam. Ku je ku zauna, kamar ka ba mutum gida ka ce zauna duk lokacin da ga dama zan tashe ka. Ya ce ku zauna a garin Khaibar ɗin lokacin da muka ga ya dace za mu sallame ku. Suka yi ta zama har lokacin Sayyidina Umar, shi ma ta kissa ce mai tsawo da ya faru. Ya zo ya ce to ku haɗa kayan ku. Ya ce ba zan ƙyale ku, ku tattara ku fita. Shi ne ya musu fata-fata ya kore su gaba ɗaya. To har yau in kana karanta tarihin Yahudawa, daga cikin wurin da suke ciza yatsa suke kilemin cewa sai sun dawo da shi ƙarƙashinsu, Khaibar. Sun rubuta sun ajiye wa 'ya'yansu da jikokinsu. Har da rubutu da aro ma an yi zana map ɗin Khaibar ɗin, an ja aro an kai wurin. Sun ce duk inda suka samu ƙarfi, yanzu a mafarkin ba Yahudi duk lokacin da suka samu ƙarfi suka samu iko, to sai sun kwato Khaibar daga ƙasar Saudiya sun mai da ita tasu ce, sun ce dan Muhammadu ne ya kore su, Umar ne ya kore su. Shine abin da musulmi yau ba su gane ba, suka ƙyale Isra'ila take nema ta yi ƙarfi ta ƙwace Falastinu. Wai har an tallata wa ƙasar Falastinu ta fita ta tattare kayanta gaba ɗaya. Wai Misra, shugaban ƙasar Masar ya ɗebe su ya sama musu wani daji ya je ya zube su a wurin. Gurin gabaki ɗaya zai koma ƙarƙashin Isra'ila, za ta sake sabon ginin Gaza ya zama an zuba Yahudawa a gurin an kore su. To suna gama wannan gurin kuma wata ƙasar ta musulmi za su shiga, don gaba ɗaya ƙasashen musulmi ne a kewaye da su. Kuma wannan gurin tsakiyar duniya ne wanda yake wuri ne mai tsada, ga ruwa, ga arziki, ga gas, iskar gas, ga kaza ga kaza. Illar shine in musulmi suka bari Isra'ila ta ƙwace Filistinu ɗin nan ta zauna a wurin, to ta samu daman da za ta iya tsallakawa ta shiga Ta yi kaza. Shi abokin gaba maƙiyi ba a kawo shi kusa. Wannan ne ta sa kullum malamai suke ta magana kuskuren gwamnatin tarayya da za ta gayyato sojojin Faransa ta kawo mana su Najeriya arewa. Ga Faransa nan, ga abin da suka yi wa Nijar, ga abin da suke ciki, su zo su kawo mana yaƙi, suna ɗaukan hari suna kai wa ƙasar Nijar, ƙasar Nijar tana dawo da farmaki. An shirya wani abu da za a zo a haɗa mu yaƙi tsakanin mu da Nijar. Kun san harbo makamin za su tsaye da shi a iya base ɗinsu ne? Su ai daga Najeriya za a kai musu hari. Implication ɗin kenan. Wannan ɗaya daga cikin illolin siyasa, wato wani lokacin shugabanninmu gajeren tunani, in su can 'yan kudu ba su yi magana ba, yanzu mu sai mu bari a kawo mana bala'i. Duk shekarun da aka yi ana ta kakkashe mutane ba a magance mana ba sai yanzu, kuma sai a jiha kaza, a jiha kaza a arewa. A zo a shuka mana su, su ta yawo da motocinmu, suna daddoke mu, suna kafa gate, suna wulaƙanta mu, su ce security, security, suna kakkashe mu. Kada Allah ya nuna mana wannan lokaci. Idan ku an yi wannan, wallahi an zalunce mu, kuma wallahi duk wanda ya shiru bai yi magana ba, wallahi tallahi sai Allah ya tambaye shi. Akwai hadari, ba ƙaramin hadari ba. In dai wannan demokaradiyyar, wannan zaɓen da muka yi, abin da ya bamu kenan shine sakayya da za ku yi mana, ku kawo mana waɗannan mutane cikin garurrukanmu a ƙasarmu, kun cuce mu wallahi. Amma dai a je a ƙara tunani. Kuma mun faɗa muna maimaita, duk wani abu da gwamnati za ta yi da ya shafi ƙasa, a rinka gayyatar malamai, ana neman shawararsu, a ji me za su faɗa. Sun san security, sun san matsayin ƙasa, sun san za su ba da shawarwari da za a samu ci gaban ƙasa. Ba wai a rufe ido kawai a je a gayyato mana wasu abokanan gaba, a zo a kawo mana su, su zo su yi ta kashe mu ba. Duk wanda ba sa so bin su za su yi har gida su kashe shi. Da haka Umar ya ce ku tattara ku tafi. A Madina ma ya faru. Ba sun gayyaci Annabi ba, ya je zai musu sulhu. Banu Quraiza da waye da sauransu. Suka shirya, Annabi in ya zo ashe za su kashe shi. Ya ce to wallahi ku fita. Korar su fa ake waɗannan mutanen fa, ba wai jawo su ake jiki ba. Abokin gaba ai nesa ake da shi. Me ba mu sani ba, duk rashin mutunci da yaƙe-yaƙen da aka yi ta mana a gabar ɗin nan. Ga hotunan su muna gani, ana kawo mana, ana kawo su, ga sunan ana gani. Kuma yanzu tsundum ma a ɗauko su a kawo mana su cikin mu gaba ɗaya. Da ƙuri'ar da mu muka je muka zaɓe ta. Mu ba wannan muka ce ai mana ba. Wani babban jami'in soja yake magana, ya ce wallahi a gaya malamai ku yi magana a wannan abu akwai haɗari, ba kuma mu kanmu muna cikin haɗari. Idan har ya tabbata wannan abin, in ya tabbata, muna fatan kada Allah ya tabbatar da shi. To an dasa mana ciwon da ba za mu taɓa manta da shi ba. Mutanen da koro su aka yi daga wani guri saboda bala'i. Kurin akan siyasa don ba kwa shiri da ƙasar kaza, ƙasar kaza, mu ina ruwanmu? Muna zaman lafiya da mutanen Nijar ɗin nan. A zo a mai da mu gaba. Yanzu Nijar fa in za ka shiga sai da biza. Da da motar ka za ka shiga ka je ka ci abincin dare ma ka dawo. Yanzu ko bincike za a taimaka kai su in nasu za su zo a wulaƙanta su, mu ma in za mu je a wulaƙanta, ganin za a fara tada faɗan. Yahudawa ba su da kirki. Kuma muna da tarihin mutane ne da suke yakar musulunci, mu musulmi mun sani wallahi, sai dai mu ɓoye mu shiru. Manzon Allah ya ce ku je ku zauna zuwa lokacin da ya ga zai tabbatar da su. Bayan sulhun nan da aka yi, ba wanda aka ce illa Ibnu Abil Huqaiq Annakis. Ibnu Abil Huqaiq wanda ya saba alƙawari ko wanda ya ainihin tauye, to shine wannan aka kashe shi. Saba Rasulullah sallallahu Safiya, manzo Allah ya ribato Safiya, wa kana tata Ibnu Abil Huqaiq, tana ƙarƙashin Ibnu Abil Huqaiq, shi wannan kenan. Wa arada alaiha al-islam, ya bujuro mata musulunci, Fa aslamat fa ataqaha, ta musulunci yanta ta, wa ja'ala itqaha sadaqa, ya sanya yancinta shine sadakinta. Wa qasama Khaybar ala 36 saman, ya raba Khaybar a bisa kaso 36, kullu samin 100 sam, kowane rabo a ala 36 saman, kashi kashi, kowane kashi ɗaya a cikin 36, 36 nan ɗari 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 ne. Wa kana lahu walil muslimin nisf, da shi da musulmai suna da rabi, wan nisful akhar li nawaibihi, rabi kuma ga abubuwan da suke taso masa na larurorinsa, bukatunsa, kuma yanzu bihi, da abin da yake faruwa yake saukowa na al'amuran musulmi. Qala al-Baihaqi, Imam al-Baihaqi ya ce wa hadhihi menene Khaybar futiha shatruha anwatan ko unwatan ko anwatun ne, anwatun wa shatruha sulhan. Wannan ita ce Khaybar, rabinta an buɗe ta da sulhu, rabinta an buɗe ta da ƙarfin tuwo. Wannan sabanin malamai ne, shin da ya aka buɗe Khaybar. Fa qasama ma futiha anwatan baina ahli al-khamis, abin da aka buɗe ta da ƙarfi sai raba ta ga wannan rundunar tasa, al-khamis, Muhammadun wal khamis, runduna da kuma masu cin ganima. Wa azala ma futiha sulhan li nawaibihi wa ma yahtaju ilayhi min umuri muslimina, sauran abin da inda aka buɗe ta a sulhu kuma wanda aka buɗe ta a sulhu, annabi ya ware na bukatu da abubuwan da suke tasowa ga musulmi ake ta biya musu buƙata. Haka aka raba dukiyar Khaibar. Wa hada bina'un minhu ala asli madhhab Shafi'i, wannan magana tana kan asalin mazhabar Imam Shafi'i, annahu yajibu qasmu al-ard al-muftatahatu anwatun. Shafi'i ya ce duk garin da aka je aka buɗe shi da ƙarfin toto, a raba ainihin ƙasar, a ƙasa mata ta zama aman a cikin kamar ganima. To saboda yanayi na lokaci, insha Allah a nan za mu dakata, kuma ga wuta an ɗauke. Abinda muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe Allah ya mana afuwarsa, Allah ya yafe mana. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.